Kaza. Ba haka ba ne. Wasu lokutan kai ne kake jawowa abin da zaka jaza wa kanka fitinan da ba a so ka faɗa cikinta. Da haka ya ke ‘yar uwa, aka ce ki brush. Brush ɗin nan shi yasa Musulunci da ya ce wal madmadatu. Madmala ba ana nufin wanke baki, kurkuren baki. To in kika kurkure bakinki, ba ana nufin dama ki sa yatsa ne ki tsatsokale ki tsatsokale ba, a'a. Shi yasa aka ce ki kurkure bakinki, saboda in kin kurkure bakinki duk abin da yake ciki kika yi ɗan tsakani tsakanin haƙori zai fito. To sai Musulunci ya ce ki yi brush. Kuma ko da ba a ce baki da makilin, ai dama muna haɗa namu na gargajiya, babu abin da ya kai gawayi sa hasken haƙori. Sannan 3 in 1 ɗinmu shine zaki sa lalle, zaki sa gawayi, zaki sa kanamfari, sai ki niƙe su. Kanamfarin nan kwata-kwata ba ki wuce ki sa a ɗan ƙwaya huɗu biyar ba, sai ki niƙe shi a cikin gawayi da ɗan lalle ki ɗan zuba, sai ki niƙe su, sai ki zama kin goge bakinki tas lokacin da zaki kwanta barci. To kina tashi, kamar yadda muka faɗa ranan, ai mun yi bayani cewa kina farkawa kika ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbi gifirli, kamar yadda muka yi a sallah. Sai manzon Allah ya ce kubilat, an karɓe ta. Da zaki addu'o'inki na damuwa, ya Allah ga halin da muke ciki da mai gidana da damuwana, kamar yadda na faɗa, mace tana da Ƙur'ani, tana da addu'o'i, wai kuma har ta zauna ba ta karanta Alƙur'ani, wai kuma ta ce damuwa ya dame ta. To wani irin damuwa ne ya dame ki? Damuwan da duk ya dame ka a ce Ƙur'ani bata maka maganinsa ba ko ai sai dai wal iyazu billahi. Saboda Iblis ba zai bar ki ki karanta ba, sai ya gwada miki gara ki ta tunanin kawai ya fi sauƙi, ko kuma ya ta soka miki wasu abubuwan da za su rusa miki naki rayuwan, ki faɗi a cikin ramin da ba ki taɓa fitowa a ciki ba. Ƙaddara ko da kin ci gaba har kika zo mutuwa, baki ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matar da duk ta mutu mijinta yana yarda da ita ta shiga aljanna? Bai ce za ta shiga ba, sai ce ta shiga. To saboda haka kenan in har kika yi wannan, kika gaya ma Allah matsalolinki, kika tashi kika karanta Alƙur'ani, kika yi tawassuli da abin da kika karanta, ba naki ba ma damuwan ƴan uwanki duk kika sa a ciki, insha Allahu mala'ika yana ta cewa ke ma kina da misalin haka. Kina tashi zaki je ki yi alola ne. Kina yin alolan nan, kafin ki yi alola sai ki ɗebi ɗan ruwan ɗumin ki kofi 2, ruwan ɗumi, ba a ce ruwan zafi ba. Idan kika sha wannan ruwan ɗumi ɗin, to wannan ruwan ɗumin da kika sha ba za ki sake cin wani abinci ba sai bayan minti 45 ko awa guda. Yana da amfanoninsa da dama. Malamai sun gaya mana cewa idan kaman kika samu, in kina fama da bugun zuciya ko hawan jini ko kuma irin low BP ko irin su diabetes da dai sauransu cututtuka dai da malama ta yi bayani wani lokacin, ina ga in ban manta ba ya kai cututtuka kusan 10 ko ma 10. To idan ka sha wannan ruwan, in Allah ya yarda za ka ji kai ma kanka system ɗin jikinka ya canza, kuma kana samun lafiya. Kuma ko ba haya ne, dama a ƙa'ida ana so da safe in ka tashi kafin ka fita kana da lafiya a ce kullum ka zaga. To kana shan wannan ruwan ɗumin zai wawwanko. To a nan kuma malam sai ya ce daga cikin fa'idodinsa taɗhirul ƙalun, yana tsaftace ita wannan uwar hanji ɗin, wanda ita uwar hanji dama a cikinta ne damuwa da komi da komi yake ciki. Da haka zai tsarkake ta, za ka je ka huta, ka zaga, ka biya bukatunka cikin amincin Allah, babu abin da zai same ka. Sannan na biyu ya ce kuma tana tanshidi dauratul damawiyya, duk inda hanyar jini yake. Wannan shan ruwan fa nake faɗa. Kun ga a wancan ga abin da muka ji inda malamai suka faɗa mana, ba ni mantawa, ban dai riƙe abin da ita malaman ta faɗa duka cututtukan ba, amma dai ta ambaci ciwo ya kai wajen guda nawa ta ce su ma aka musu. To kin ga a kuma wannan abin da muke karantawa na fa'idodi, yana buɗe hanyoyin jini, jininki zai riƙa gudana yadda ya kamata. Na biyu, yana gyara Gashin kai kenan, idan har kina son a cuci gashin ki ya zama kullum lafiyayya. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko wanka ne ya kama mace, wankan na al'ada ne ko na janaba ne za ta yi, ana so ta sa hannunta a cikin ruwa sai ta mammatsa gashin kanta tukunna, saboda ba a so direct kawai ta kwarara ruwa, zai iya haifar mata da mura ko ya haifar mata da ciwon kai. To kin gani, idan har kika sa kika sha wannan ruwan, gashin kanki ma zai zama kominki yana ɗanyatuwa ne mai kyau. Sannan kuma walbashar, haka ma fatan jikinki. Na rantse da Allah sai ki samu wasu matan, musamman a sanyin nan, ita dama bata iya ɗan haɗa ɗan ta siyo ɗan graslin ɗinta da ɗan abin nan, mene me sunan man nan su, tunda baka da kuɗin da zaka saya, ai ga su mayukan su man riɗi, ɗan man riɗinta da ɗan man zaitulaus ɗinta da ɗan zaitun ɗinta, ta haɗa da su ɗan man kaɗanya, sai ki ji hannun mace kaman kantakarkar. In ta kai maka mari, na rantse da Allah kaman wani gardi, wani irin ana wasa, ke wancan nan ka ta sanɓare ka, kawai dai ba za ka iya cewa komi ba ne, amma hannu sai ka ce dutse, ke hannunki kaman dutse, namiji kaman dutse. To waye kenan a cikin ku? Waye ne za a samu ke da ake so kominki jikinki laushi? To kin ga ruwa yana daga cikin, in ma baki sani ba amfaninsa, in ma baki sha, musamman kuma malama ta ce na yawun baccin nan ya tattaro wasu abubuwa da dama, ko jinnu suna tsoron wannan ruwan da ka sha a kan yawun bacci. Saboda haka yana da matuƙar tasiri kuma yana da amfani. Suna da wasu abubuwan ma fa'idodin na daban wa'yanda in dai har Allah ya ba da iko kina amfani da wannan ruwan, ke da kanki ne, wasu ma za ki samu bayan su ne yake riƙewa, wasu za ki samu ƙodansu ne take da matsala saboda ba kya shan ruwa, ruwan ba kya sha. Kuma ga cututtukan da suke damun mu musamman yanzun nan, a samu infection kala kala, kala da iri, a yi wancan, a yi wannan, a yi wannan. To yana daga cikin sirri dai ki yawaita shan ruwa. In Allah ya yarda, Allah zai kawo miki maslaha cikin wa'innan fa'idodi da kika gani na su ruwan nan da kike amfani da shi, ya gyara miki fatan jikinki, ya gyara miki kanki, ke da kanki ma ki gane cewa jikinki kullum fresh kike, kullum dawowa kike yi ɗanye shatab da ke kullum ana ganin meye yake kawo, menene sirrin ne. Sai ki ga wasu suna cewa kullum ke ba kya tsufa, ke ba kya menene. To irin wa'innan abubuwan da su ɗan mayukan da ake amfani da su, in dai har zaki wayannan da kika raina ɗin da kike ganin ba sai wai kin nemi mai mai tsada kin abu ba, sai dai abin takaici wata basilin ɗin ma wallahi bata san yadda ake haɗa shi ba, bata san yadda ake komi na rayuwa ba. Ita dai kawai tana zaune ne jagwab da ita, a yi mata wancan, a yi wannan, amma duk abubuwan da za ta amfani kanta ko ta amfani 'ya'yanta to ma bata san su ba. Sai ta ga to me idan kika tashi kika je kika nema, duk abin da kika nema in dai kika jajirce, na rantse da Allah za ki same shi. ‘Yar uwa, ko babu komi akan wannan darasi akan ruwa, mu gwada mu gani, wai sai an gwada ne ake sanin na ƙwarai. Na imani da Allah, in dai ba za ki iya shan kofi 2 ba, to ko da kofi 1 ki fara, ki riƙa shan kofi 1. Ban ce ruwan zafi ba, a'a, na ce ruwan ɗumi. Ɗumi kuma dai yana da bambanci da ruwan zafi, domin ruwan zafi shine kake yi kana kurɓa kana saisaitawa, amma ruwan ɗumi za ki sha shi normal ba wani matsala, sai dai shi ba ruwan sanyi ba ne. Balle kuma dama na faɗa mu guji, saboda sanyin nan, ruwan sanyin nan yana da nasa matsalolin, matsaloli kuma masu tarin yawa. Cikinki abu mai ɗumi yake nema, saboda haka ki riƙa zama mahaifanki ta zama kullum tana cikin warming ɗinta, ba wai tana nan kaman kin fito firij ba. ‘Yar uwa, lokaci ana nuna min ya kawo, ina mana fatan alkhairi a cikin dukkan abubuwan da muka sa a gaba. Allah ya taimake mu tare da ku, mu je mu jarraba mu gwada mu gani. Ni ma mai maganan zan jarraba, ta yiwu ke ma ki jarraba in Allah ya yarda. Kin ga ko addu'o'i ne aka ba wa yaro, Irin yara masu taurin kan nan, kika yi Ayatul Kursiyu, kika yi Ƙulhuwa, Falaki, Nasi da Ƙul ya ayyuhal kafirun da safe kafin su a yi brush, kika ba su suka sha, kika shafa a kansu da dab da magariba da yawun baccin, na rantse da Allah za ki ga amfaninsa da izinin Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.